Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da tsohon gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje sun gudanar da wata ganawar sirri a Abuja domin tattauna muhimman batutuwan siyasa da ke addabar jihar Kano. Rahotanni sun nuna cewa ganawar ta mai da hankali kan yadda za a daƙile yawaitar sauya sheƙa daga jam'iyyar APC, rikicin masarautar Kano da kuma batun gurbin mataimakin gwamna wanda yake babu kowa a kai. Tun da farko Ganduje ya gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda ya yi masa bayani kan halin da siyasar Kano ke ciki, musamman bayan ficewar wasu jigajigan jam'iyyar. Majiyoyi sun ce ya nuna damuwarsa kan yadda ake tafiyar da harkokin jam'iyya ba tare da cikakken tuntuɓa ba, lamarin da ya ce yana ƙara ta'azzara rikicin cikin gida. Game da rikicin masarautar Kano, Ganduje ya jaddada goyon bayansa ga Aminu Ado Bayero a matsayin Sarkin Kano, yana mai kira da a gaggauta warware rikicin domin kada ya shafi shirye-shiryen siyasa na gaba. A ɓangaren batun sarautar, ana ci gaba da samun saɓani tsakanin ɓangarorin da ke goyon bayan Muhammadu Sanusi da kuma Aminu Ado Bayero. Dangane da gurbin mataimakin gwamna, rahotanni sun ce Ganduje ya ba da shawarar a duba yiwuwar naɗa Murtala Sule Garo domin ƙarfafa haɗin kan jam'iyya da kuma shirin zaɓen shekarar 2027. Bayan tattaunawar da shugaban ƙasa, an rawaito cewa ya buƙaci Gwamna Yusuf da Ganduje su gana kai tsaye domin cimma matsaya guda kan waɗannan batutuwa. Hakan ne ya sa Gwamna Yusuf ya ziyarci gidan Ganduje da ke Asokoro a daren ranar Laraba, inda suka tattauna batutuwan cikin sirri. Rahotanni sun nuna cewa a yayin ganawar an tattauna hanyoyin da za a bi domin rage yawaitar sauya sheƙa daga APC, tare da nemo mafita ga rikicin masarautar Kano da kuma ƙarfafa haɗin kan siyasa a jihar Kano. A nasa ɓangaren, Gwamna Yusuf ya buƙaci ƙarin lokaci domin tuntuɓa da masu ruwa da tsaki kafin ya ɗauki matsaya kan batutuwan da aka tattauna. Sai dai masu sharhi kan harkokin siyasa na ganin cewa wannan ganawa na daga cikin yunƙurin da ake yi domin shawo kan rikice-rikicen cikin gida da kuma ƙarfafa haɗin kai a siyasar jihar Kano gabanin zaɓen shekarar 2027. Sadiya Yahaya Isa, FBM Hausa International.